Ya fito ya dinga zunduma masa ashariya da tsinuwa. Na ƙara ma kaɗan daga ciki, duk dai ka je ka bincika ka tabbatar waye ne. So kaga shi Sanata Barau Jibrin wanda ake ta kwarmato a kan shi, ba ma shi ne kan gaba wajen zaƙewa akan wannan ƙudurin dokar ba. Abu na biyu, ranar da aka ga Sanata Barau Jibrin yana magana da Indimi, ba suna magana ne akan tabbatar da doka ba, a'a, suna magana ne akan a karɓi dokar ko kar a karɓe ta, ta shigo hannun majalisa ko kar ta shigo. Ka je ka bi kafafen yaɗa bayanai, an sa bidiyon, ka je ka saurara, da Turanci suka yi magana. Idan ba ka ji, ka nemi masu fassara da kai da su su fassara maka. In kuma kana ji, ka saurari abin da suke tattaunawa. Ina aka samo inda ya zaƙe akan magana har ake zuga masa zagi, ake tsine masa albarka cewa abin da ya ba daidai ba ne? To mu dawo, shin Sanata Barau Jibrin yana da wani alheri a cikin ƙasar nan ko bai da shi? Na san da yawan ku kun san lokacin da aka zo da wata ƙudurin doka a majalisa cewa za a hana Fulani da sauran ƙauyawanmu kiwo a gefen Abuja da kuma kaiwa da komowa da shanunsu. Jama'a, an yi haka ko ba a yi haka ba? Dan Allah, akwai wanda zai iya gaya min wa ya tahiye kusan minti 15 yana fatattakar wannan doka ba za a tabbatar da ita ba a majalisa? Akwai wanda zai iya gaya mu? To wanda ya wannan abin shine Sanata Barau Jibrin. Shi ya tashi ya miƙe ya ce wallahi uban kuturu ya yi kaɗan balle na makaho. Ya ce ba wanda ya isa ya kawo wannan doka da za ta hana Fulani da sauran Hausawanmu zirga-zirga a cikin Abuja da gefen Abuja. Ka san da wannan? Akwai wata makaranta FCE Bichi, akwai wata makaranta FCE Zaria. Sanata Barau Jibrin ya kai kuduri sanda aka mai da su university, kuma a yankinmu na arewa suke. Ka je ka bincika. Bichi a cikin garin Kano take, ita kuma waccan ban san a wannan anguwa take ba, amma dai a Zaria take. Akwai tashoshin wuta da wannan bawan Allah ya kawo guda uku manya a cikin garin Kano, wanda ba iya Kano kaɗai za su ba wuta ba ko za su inganta wuta ba, kusan jihohin da suke wannan yankin gaba ɗaya za su mori da wannan wutar. Sanata Barau Jibrin ya kawo su manya-manyan tashoshin wuta, magana ake ta sama da biliyan 100. Ka san da wannan akan shi? Abin da ake zarginsa bai tabbata ba, domin ba a riga. To yanzu kan ma wani abin da ya ba da mamaki ya sake fito da matsalar fili. A zaman da ya yi na ƙarshe da 'yan majalisa, ya dakatar da dokar gaba ɗaya.